Bisa ga zance na gaskiya, wani bawan Allah da na ga bidiyo ya ce délégué délégué ya kamata quartier quartier su rubuto sunan mutane su bada. To ina ga bawan Allah bai sa abin da an kai shekarun da suka wuce ba, shekara ta 2017. Su waɗannan masu rubutowa daga cikin gari, ai dukkansu 'yan kamisho ne. Waɗansu an ba su kuɗin kamisho sun caye. Ya za su yi? Sai su rubuto wannan mutane sunan nasu, ule da kuɗin da an ka ba, sai su juya cikin kuɗi jirgi na OIM. Shekara ta 2017 haka an kai cutan mutane. 'Yan kamisho an ba su kuɗaɗai na jirgi sun caye. Sai suka ɗauko wannan mutanen da suka ba su kuɗi, sai suka juya cikin jirgi wanga na OIM. To wannan magana da ni ga wani ya yi haka nan, wagga magana ba tsari ba ne ba. Abin da ya kamata, ambassade ƙin nan ita ya kamata kowa ya zo ya rubuta suna ne. Amma a yi tsari, wani irin tsari? A yi tsari kamar yadda ya kamata. Tun da yau kowa ya sani, akwai mutanen da suka yi buƙatar zuwa gida. Misali, 'yan kaso waɗanda aka kame gidan kaso, déjà su an ce su ne na farko. Sannan akwai mutanen da suka mutu, suka rasu, Allah ya ji kansu da rahama, sun bar iyalansu. Akwai ma'aurata wanda suke nan ga sun gaji, ba su da abin da suka tai gida. Akwai marasa lahiya kwance gidajen asibiti, akwai wasu na nan marasa lafiya ne, akwai tsofaffin mutane, akwai gajiyayyi da dama. To sai a ɗauko tsari a ce to yanzu kamar misali waɗanda za su tai su rubuta sunansu kamar gobe, misali, ban wace gobe ana zuwa ba, idan da wani ya canza mi ya ce na ce gobe a koma. Misali, sai a ce kamar yadda za a taya a rubuta, to a ce waɗannan mutane marayun da an ka bari da mata marasa wanda gajiyayyi su zo su rubuta sunayensu, da kuma mutane waɗanda suke marasa lahiya su rubuta sunansu. Idan an ka gama da su kwata-kwata, mata aure da marayu da waɗancan, sai a ce to bari da marasa lahiya, sai a ce to bari a zaka bisa ga mutane waɗanda volontaire kamar masu buƙata, waɗanda suke ba su da kuɗin tahiya gida. Kuma yanzu kun ga mota ba tahiya ake yi ba kenan, sai a ce to su tuho su washe gari kuma su ma a yi musu nasu. Kenan ba wai sai a ce, ɗazu na ga wani bidiyo yanzu yanzu, saboda ni na hito daga can tun yaushe, tun lokacin da chargé d'affaires ya tahiya ta da makarabban shi, ni ma sai ni tuhowa ta. Saboda dai mun yi kira ma ga mutane can, muka ce da Allah abin tsari ne abba ai ba. Abin tsari ne, da an bi tsari da sai a rubuta wanda an ka rubuta, sai a ce mai to tahiyarka, wanda an ka rubuta sai a ce mai tahiyarka. Sannu sannu in an gaji sai a ce to ku tai gobe ku komo. Amma tsari mu kanmu mutane wanda mu aka zo wannan wuri, wallahi ba a yi tsari ba. Kuma sannan mutane, wallahi ko gobe za ku koma, to ku bar zuwa gidajen Larabu kuna zama, ku bar zuwa bisa katangin nan Larabu kuna zama. Kun sani Laraba ngawa wanda suke da mu, kuma sun yi mu gaskiya. Idan ka zo gidan mutum, ka zo ka hau gida nai, kana leƙon gida nai, wallahi iya kama ka sai ya ɓadda ka, kuma ya yi ka gaskiya. Mutane da dama suna yin abubuwa irin na mutanen daji. Idan aka yi magana aka faɗa musu gaskiya kuma sai ce a'a, dan mi an walakanta su ayi kaza, su kuma su suka walakantar da kansu. Da Allah mu zama masu ilimi, mu zama mu bara da kamar jana talo, kamar mutane waɗanda ba san aikin da suka yi ba. Yau ka zo wurin abu, ku yi tsari, ku bi tsari yadda kamata. Mutane har ƙarƙashin gada wannan ta bakin Zanzira, mutane ne ko ta ina, iko ma suna ta korarsu. Da Allah ƴan uwa, mu yi mu kanmu hankali, mu yi mu kanmu karatun ta nutsu. Mutane tubarkalla, mutanen da an ka ɗauka 2017, wallahi sun yi mutanen da suka taru. Amma mi aka yi? Tsari aka bi. Da aka bi tsari sai mutane na shiga kaɗan kaɗan ana kiransu, kaɗan kaɗan ana kiransu. To wannan tsari shine mutanen ba sai ba. Kuma sai aka sa da mata da maza duka gaba ɗaya an ka zo an kai cunkoso. Wannan gaskiya ba abu ne ba, ya kamata a ɗauki wani tsari na ƙwarai wanda zai kawo matsala. Amma magana a ce wai wakilai kama délégué délégué na quartier su rubuto mutane, dukkan su 'yan kamisho ne. Kuma mutane waɗanda suka ba su kuɗi za su rubutawa su musayya wannan kuɗi su sa aljihunsu. Saboda mun ga haka nan 2017, mun ga haka nan shekara ta 2017. To ban ma son wannan abu ya komo irin na yanzu. A yi adalci, mu muna tare da mai adalci kowane ne. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.